Kyautanki, duk sadakanki, duk ba da alkhairinki da zaki a rayuwa, ki rubuta ki aje, baki kai Nana Khadija ba, Allah ya kara mata yadda. Duk wani ci gaba da za a samu na kyauta wa ɗa namiji, wallahi ba za ki taɓa kai ta ba, ba za ki kai ta ba. Sai dai ki kamanta, ba za ki kai ta ba. Tana daga cikin wanda ake kira multi-billionaires lokacin na Baƙuraishiya, multi-billionaire. Tana nan a Maka, multi-billionaire tana nan. Ita ba girman kai, in girman kai ne ba za ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ba. Za ta yi girman kai ta ce tana da kuɗi ya fi shi, ba shi da kuɗi. Haka ne, amma abin da ya dame ta shine Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tsira ne ya dame ta, tana neman mai hali. Manya-manyan Qurayshawa ma da ake kiransu suna amsa, su suke neman ta. In an ce ordinarily ne ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya neman ta ba, amma ita abin da yake gabanta shine, abin da yake gabanta shine halayyarsa ta kirki, amanansa, gaskiyarsa. Kun ga irin mutanen da ake nema. Idan muka bi musulunci, wallahi za mu tsira da mutuncin mu da kimar mu. Ta aure shi, ta kuma kuɗinta ta ɗauka ta yi hidima wa musulunci. Duk yadda zaki nema kuɗi yau, baki isa ba, tarihin musulunci bai isa ya cika ba wallahi sai da Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Kin ga wannan abu na biyu, sai ki samu mata masu rufin asiri, ki koyi daga gare su. In kika ɗauki wannan kika ba mijinki, sai ki zama mai rufe asiri. Yaya za ki koyi rufin asiri? Sai ki koma kan Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Baban Nana Aisha, Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, aminin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana ba da labari Nana Aisha wata rana ta ce a jahiliya ma ubanta ya mallaki ukiya dubu so dubu. Ukiya kuɗi ne da shi na gani na faɗa, da za a siyar masa da Bilal, da izgili aka masa, aka gaya masa kuɗin Bilal. Da izgili aka gaya masa kuɗin Bilal, aka gaya masa irin yaushe zai cire irin wannan kuɗin ya siya bawa. Sanin daraja da kima da martaba wanda musulunci yana mutunta kowane ne, ya kuma ɗauki wannan kuɗin bugu ɗaya faɗa, bai taya ba, bai ce rage mun ba, bai ce komai ba, haka ya ɗauki kuɗin nan ya siya Bilal. Ta ce babanta ya mallaki ukiya dubu so dubu, amma tana ba da labari ta ce ta zauna da mutu Annabi sallallahu alaihi wasallam watanni 3 zuwa 4. Ta ce watanni 3 zuwa 4 suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa cin komai, daga dabino sai ruwa. Daga dabino sai ruwa. Idan ta tashi ta je ta gaya wa babanta Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar zai ɗauko kuɗi ko kuma ya ɗauko abinci ya zo ya cika musu gida. Ba zai yi ba? Amma da yake mata ce mai surfin asiri, kar ta tona wa mijinta asiri a ce ba shi da shi, babanta ne, mahaifinta ne, amma bata koma gida ta je ta faɗa ba. Tana biyayya wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bata taba zuwa ta je ta faɗa ta ce kaza kaza ba, haka ta rufa masa asiri. Amma ke yau za ki ɗauki waya ki habaici a ciki, za ki gaya wa mamanki, ki gaya babanki, ki gaya wa bloggers, ki gaya makota asirin mijinki a buɗen ma, wani irin buɗe ma. Asirin mijinki a buɗe, asirin mahaifinki a buɗe, haka za ƙawarki ma baki iya riƙe mata asiri ba, ba haka za ki buɗa ki ta faɗa. To ba irin wannan matan ba, ki zamanto mai kama harshe. Duk abin da zaki, wallahi in ba don Allah zaki mishi ba, gwara ki bari. Kar a zo ranar da ake ba da ladan kiga kawai ke kin ɗauka kin yashi aikin banza ne. Muna gane wannan? Muna ganewa? To. Muna ganewa? Now, a wannan abin da zaki duba ki gani a rayuwa, ki tabbatar da duk abin da zaki kina yi ne saboda Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ma dole ki gyara. Ki zama to in kika fara koyon sadaka daga gida, kin dan samo abu, ki fara koyon sadaka daga gida. Kayan ki, kina da kaya yanzu misali, wallahi zakyar a nan masallacin zaki daga mata ce suturanta 10 ne kawai. Yawanci a nan kowa ya fi kaya sutura 10. Yawanci a nan mun fi kaya sutura 10, amma ba za ki iya raba shi ki ɗauki biyar ki sadaka da shi, wallahi ba za ki iya ba. Ba za ki iya ɗaukan biyar ki sadaka da shi ba, za ki iya ba. Maƙociyanki tana nan da riga a yage, kuma kina gani hijabin sallah wata ba ta da shi, kina gani a dangin mahaifinki kina gani akwai baki kai ba, dangin mahaifiyanki baki kai ba, dangin mijinki baki kai, kina tunani tsumulmula haka za ki zo ki mutu kuma bai miki amfani ba. Maimakon ki bayar su sa su je su yi sallah ki samu lada, ki koya wa zuciyanki tun yanzu ba ki ba, sai ki nemo wasu tsoman kara da suka lalace ki tara ki ce sai Ramadan zan fitar. Baki iya sadaka yanzu ba sai a Ramadan? Ke baki iya sadaka yanzu ba sai a Ramadan? Zuciya koya mata halin alkhairi ake yi tun ido na ganin ido. Muna ganewa? Ba tun daga Sha'aban ba fa, tun Daga Rajab ya kamata mu koya wa zukatanmu wayannan abubuwan. Mun gane wannan? Makociyarki babu abinci, kin dafa mai daɗi. Dama mun sani a ƙa'ida ko kuma a ɗabi'a na musulmi, makota ba a barin su. Ya ji ƙanshi abin da aka dafa bayar. Yanzu ana yi ne? Ba ga yunwa yana kashe mu ba? Ba ga bala'i da masifa yanzu yana bin mu ba? In an zo, makociyarki ta zo, abinci ana ci, ba ɓoyewa ke yi ba? Ba ɓoyewa ke yi ba? Sai ki ɓoye. Ƴaƴanmu yanzu da a makota idan an zo, ƴaƴanmu mun koya musu kyauta, mun koya musu sadaka, mun koya musu sun juna, mun koya musu zumunta, sun saba da wannan. Idan sun fito makaranta, "Ku zo mu je gidan baba wacce, mu je gidan baba wacce." In an zo gidan baba wacce, haka za a zo a yi display, a baza. Idan aka ba su, haka za su ci abinci su gode wa Allah. A ba su, haka za su ci abincinsu. Idan an ba su, mun je gidan babu wacce ne an ba mu, duk an koya wa yara zumunta. Yara abokanai, kin yi wa yaron ki kaya, sutura, sutura kala shida, sutura kala bakwai an yi wa yaro. Abokin ɗanki kin masa? Yanzu ana yi ne? Yanzu ƴaƴanmu, wasu yanzu daga cikinmu sun kai kayan sallan ƴaƴa an je a ɗinka shi, amma yaranki suna da ƴan uwa, suna da ƴan uwa, wallahi wata ɗan kishiyanta ma ba za ta iya masa ba. To wannan mugun halin kuma, kina son da wannan mugun halin ki zauna lafiya? Kina son da wannan mugun halin da kike da shi, ke Allah ya ji tausayin ki, ya ji tausayin yayanki? Kina son Allah ya buɗa miki, kina son ki yi addu'a ya karɓa, amma baki shimfiɗan da za a karɓa miki addu'a ba. To ta yaya za a yi wannan? Wannan shine rayuwar da ya kamata ki gyara kanki kafin Ramadana ya zo. Muna ganewa?